Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na faɗa da farko, muna yi muku barka da zuwa Ingausa, barka da zuwa Kano. Ban san ko akwai wanda ya taɓa sanin Ingausa ko a TV ko a rediyo a cikin ku ba. Ba mai kallon Afirka TV 3? Ko? Wace rediyon? Kai dai ka ji dai a rediyo. Good. A social media fa ba wanda ya taɓa gani? Ba wa kallon Afirka TV 3 ko Arewa 24? Ba ku taɓa ganin ainihin program da wani mai cewa shine mai Ingausa ba? Ko? Kuna jin labari ko? To yau Allah ya kawo ku Ingausa, kuma ba ku ne farkon zuwa daga Bauchi ba. An kawo 'yan Jama'are. Yes, kuma a nan sun kwashi ilimi sun tafi da shi. Dan zan iya cewa kusan kyauta ake kwasa ilimi a nan. Yes, saboda dan da dan kuɗin da ake biya ne bai fi abu ɗaya za a koya ma a nan. Amma da yake mu ma mun sami tagomashi daga wasu ɓangaroruwan na gwamnati, to ake ƙoƙari a sauƙaƙa abubuwan da ake yi. Amma gaskiya duk wanda Allah ya taimake shi ya faɗo cikin wannan tsarin da ake koya sana'o'in zamani kuma a cikin harshen Hausa da Turancin gaba ɗaya. Akwai wanda ba jin Hausa a nan? A'a, anya kana jin Hausa? Wannan ba na jin yana jin. Kaga mai dark glasses da yake na jin Hausa, ɗage, cire dark glasses ɗin shi, sai ya ɗage shi haka. Amma kai ina jin kana da matsalar ido ne? Medical glasses ne? To, za mu fara behavioral skills daga kanka. Ba a zuwa gaban manya da dark glasses. Ko? Kaga shi don wancan ya fi ka a shekaru, shi yasa ya ɗage nan shi. Ko? To ka kwaikwaya daga wajen shi. Yes. So, kamar da na faɗa, duk wanda Allah ya sa ya sami tagomashin shigowa wannan tsarin, ko a kuɗinsa ya cire ya bayar, to ilimin da zai samu ya fi ƙarfin kuɗin da zai biya. Balle kuma ku da Allah ya taimake ku, zan iya cewa wasu bayin Allah ko wani bawan Allah ne wanda yawanci kun san shi ko? Honorable wa? Adamu Hashim. Haka ne ko? Shine rep na Ningi da Warji ko? Sannan kuma kun samu kulawa, ko in ce wanda suka ƙara kulawa da lallai tabbatar da wannan tsarin naku za a yi shi ingantacce kuma an ɗebo waɗanda suka dace. Wato akwai kulawar su Alhaji Aminu Ahmad da kuma Faisal A. Muhammad. Wannan bayin Allah suna buƙatar ku yi musu addu'a. Ku yi musu addu'a ta alkhairi. Allah ya sa musu a mizani. Saboda alkhairin da za su samu ba iyaka na kawai ku koyi sana'a ku je a ga cewa su suka kawo ku aka koya muku sana'a ba, iya nan ladan yake ba. Ladan su yana wajen Ubangiji, insha Allah. Saboda abin da za ku koya a nan ba iyaka wanda kawai ku karan kanku za ku amfana ba ne. Idan ka koya, wataƙil ƙaninka shi ma ya koya a wajenka, wani maƙocinka ya koya, wani abokinka ya koya, shi ma wataƙil akwai yiwuwar shi ma ya koyar da wani, wancan ma ya koyar da wani, har duniya ta naɗe. In dai ana samun wannan wato flow ɗin, gudanar wannan iya aikin daga kanka da ta fara har ƙarshen duniya, wanda ya silar koyan wannan aikin a gare ka, to yana da lada. Shi ake cewa sadaqatun jariya ko sadaqatun jariyatun. Haka ne ko? Wa yake jin Larabci a cikin ku? Eh? Ba aramomi? 'Yan Islamiyya? Eh? Ba malaman hadisi? To wa zai gaya mana wani hadisi da ya kama da sadaqatun jariyatun? Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin. Ko? Idan mutum ya rasu ko ya mutu, gaba ɗaya ayyukansa sun tafi, sun yanke, sai abubuwa guda uku. Wa zai gaya min me da me?
Gina makaranta.
Ehe.
Ai sunaye suna da suna. Gina makaranta sadaqatun jariyatun shine kamar sadaka mai gudana. Me ce sadaka mai gudana? Yace gina makaranta ko gina masallaci, haka ne? To duk wannan ba su kai gina dan adam ba, haka ne? To gina dan adam wannan shi ma sadaqatun jariyatun ne. Kuma sannan zai iya ƙara faɗowa a cikin nabiyin au ilmun yantafa'u bihi, ko wani ilimi da yake amfanar al'umma. Wannan ba ilimi ba ne mai amfanar al'umma? Wa zai ga mun na ukun? Kai, don Allah ku tafa mishi. Au me aka ce a ƙarshen hadisin da Larabci? Aw waladin salih yad'u lahu, ko ɗa nagari wanda zai riƙa masa addu'a. A nan ma kun ƙara faɗowa. Yes, saboda duk wanda ya zama ɗa nagari shine zai iya tunawa ma da iyayensa da suka yi masa tarbiyyar da har aka zaɓo shi. Ku ɗari nawa ne a cikin garinku aka zaɓo ku? Ku dubunnai ne ko? Amma aka millions ma ko? Amma aka zaɓo iyaku, aka yiwo Kano da ku. Kuma da aka kawo ku nan ba tuƙa gurasa aka zo koya muku. Eh? Ko gasa gurasa? A'a, sana'ar zamani aka zo a koya muku. Technology kuka zo kwasa. Da Allah ku tafa mishi. Yes, kun zo a koya muku sana'o'in dogaro da kai na zamani. Da haka wannan tagomashin ba kaɗan ba ne. Kuma da a ce duk yawancin 'yan siyasar mu suna kwaikwayon abin da Honorable Adamu Hashim yayi, ina ganin da a cikin tun lokacin da aka fara siyasa 1991 da ta dawo, 1999 ko da siyasa ta ƙara dawowa, demokuraɗiyya ta ƙara dawowa ko, to da ba a shiga wannan halin da arewacin Najeriya ta shiga ciki na rashin aikin yi matasa ba. Yes, saboda wannan tsarin namu da kuke gani ba wai maganar iya wanda bai yi karatu ba ne, ko maganar wanda ba shi da aikin yi ba ne. A'a, tsari ne da ya dace da zamani, wanda in ko da ka je makaranta ka ƙure karatun boko, ba PhD ba kenan ko digiri na uku ko, to ko ka yi PhD a boko kana buƙatar irin wannan sana'o'in dogaro da kan da aka kawo muku a koya muku. Muku na albishir ko lakcarori daga jami'a suna shigowa su zo su koyi wa'annan sana'o'in, su zauna a nan wannan ajin da aka kawo. Daga jami'ar ma, daga Faculty of Engineering, ba shine kat ɗin fasahar zamani ba ko? To su ma suna buƙatar wannan abin da aka zo a koya muku. Suna zuwa har nan su biya kuɗi su koya. Wanda suka ƙure aikin gwamnati, wasu ma sun yi ritaya, sun riƙe manya-manyan ofisoshi, sun gano suna da buƙatar wannan abin da ake koya muku. Wanda suke cikin jami'a sai karanta computer science, computer engineering, ko ma me electrical engineering da 'yan ɓangaren da ba ma shafi sciences ba, suna cikin digirin suna zuwa su shiga nan su koyi wannan sana'o'in, kuma su zauna aji ɗaya da malaman su ma wani sa'in daga jami'a. Wannan zai nuna ma irin yadda ake mutunta juna a wannan ajin. Kar ku yi mamaki, akwai wanda yake jami'a cikin ku ko ya gama jami'a daga hannu. Wa ya gama jami'a? To kar ka yi mamakin kaga lecturer ka zo daga ATBU kai ko ina? Unimed ko? To kar ka yi mamakin kan ka gama ka ga lecturer ka na Unimed kun zauna aji ɗaya tare da shi a nan. Saboda na farko mun tabbatar da cewa kowa sai ya mutunta kowa. Yes, saboda za ku iya samu a malaman ma ku ga wanda wani ma ka haife shi, duk da dai na ga duk kunan da ya matasa ne, to amma kuma a cikin kimantawa da mutuntawa ake karatun. Ko ka ga malami ba wato ka ba shi shekara 10 ko 15, in Allah yadda kar ka ji komai, a mutunce zai koya maka abin da zai koya maka. Kuma kuna mutunta juna tsakaninku da ku da malaman, ana haba-haba da shimfiɗa fuska da ta tabarma, duk da dai ba mu kawo gurasa ba. Amma su Alhaji Aminu da Alhaji Faisal sun ce sun tare mana ɓangaren gurasar. Me jam'in gurasa ne? Wa zai gaya mu?
Me jam'in gurasa? Kaji ya ce gurasu. Me jam'in masa? Masu? Mashi, ai jam'in mashi ne masu. Me jam'in gurasa? Me jam'in masa? Kun yadda? Ga wanda ya fi dai shekaru da alama, ka yadda masoshi shine jam'in masa? To kaga harshen mu ma fa kenan. Balle Turanci. Da da Turanci za mu koya muku a nan, na tabbatar bai fi kashi 30 na ilimin za ku tafi da shi Bauchi ba. Amma da yake da harshen uwa za a koyar, kuma a aikace za a koyar. Wannan shine sirrin da ya sa har mutane daga wasu ƙasashen ma suna zuwa su shiga wannan ajin. Ana zuwa daga ƙasashe wajen biyar a cikin ƙasashen Afirka. Akwai wannan sana'o'in zamanin na dogaro da kai. Ana zuwa daga Niger, daga Chad, daga Togo, da Kamaru, sai ina ne ɗayan? Ghana. Ana zuwa daga Ghana ma. Wannan ƙasashen biyar akwai ɗaliban da suka zo. Kwanan nan wani ya zo daga Sudan ma ko? A cikin wannan ajin. Wataƙila za su yi karo da ɗan Sudan ma. Saboda yawan ganin tasirin abubuwan da muke, wasu a garuruwansu, wasu a social media suka haɗu da waɗanda suka yi wannan sana'o'in. Kuma ban san ko kun san waɗanne sana'o'i ne ba ma. Akwai wanda ya san sana'o'in da ake koyarwa a nan? Ko ya gano, ko ya ɗan ƙi?
A yanzu dai a layin da mu jahilai ne, ba mu sani ba.
A kai dai, kai dai. Yawa, kar ka yi magana da bakin su. Wani waye ya gano ko ya san me ake koyarwa a nan? Eh? Power bank. To, sai wa? Solar ko? Wancan ya cafka. Ku tafa mishi da Allah. Power bank kerawa muke, ba koyar da shi muke ba. Kerawa muke mu saida.
Akwai furnitures.
Furnitures. Kar ku tafa mar. Sai wa? Akwai, da Allah ku tafa mishi.
Sai gyaran DSTV.
Gyaran satellite ba, shi ma ku tafa mishi. Sai wa kuma? Ga wancan ya gyara ma satellite installation. To DSTV ɗaya daga cikin satellite ɗin ne. Tam, sai mai kuma? Wa ya gano wani abin da ake koyarwa a nan? Kwamfuta ko? Ai kwamfuta wajen sana'o'i 1000 ake yi a cikinta. Software, a software ma wajen kala, eh? Ba cyber security a ciki. Eh? Web design, da Allah ku tafa mishi. Sai wa kuma? Me web design? Duk da dai sai na ƙara design ɗin askinka kafin bar nan. Me web design? Web design. Ba wanda ya san me web design? To shi da ya faɗa, yi mana bayani da Hausa ba da Turanci. Mu nan ba mu damu da kana jin Turanci ba ka jin Turanci, nan ba matsalar ka ba ne. Kamar da na gaya muku a nan, abin da ban ƙara muku ba, ajin nan ana samun almajiri daga tsangaya wanda bai taɓa zuwa makarantar boko ba. Ya shigo kuma zai zauna tare da injiniya da ya shekaru da yawa da gama engineering, kuma a fassara musu karatun da Hausa da ilimin da yadda ake aikin da Hausa. Kuma ka ga wanda ya zo daga jami'ar ya fi wanda ya zo daga tsangayar ya fi wanda ya zo daga jami'ar ganewa da iya aikin aikace. Saboda an yi maganin matsalar. Dan babban matsalar shine yaren da baka ji sosai a ce lalle lalle da shi za a koya ma. Haka ne? Yes. So mu nan duk abin da ka ji ko an tambaye ka kai bayani, kawai ka yi Hausar ka, kai mana bayani me ka sani akan web design. Me sunanka? Aliyu, kai sunan kakana ne ma da kai. Da Allah ku tafa mishi. Kamar wannan abu misali a cikin kwamfuta ko? To da Allah ku mai ɗan ƙaramin tafi dai. Eh, ya gano me web design ɗin, bayanin ne dai ba zai iya yi ba. Wa yake hawa internet a cikin ku? Kowa ma ko? Waye ba shi da Android phone? Ya ɗaga hannu. Ba fa cewa ne zan baka ba. Na ga mutum uku wanda ba su da Android phone. To Allah ya hore muku ku siya, kuma Allah ya sa ma ta hanyar wannan sana'ar da za ku koya, za ku samu kuɗin shiga, ku saya Android phone, ku saya wa wasu ma, da iyaye da kakanni da ƙarne da yayye da maƙota, duk a siya musu a basu. Amma a tabbatar an nuna musu yadda za su yi amfani da ita yadda ya dace. Saboda matasa da yawa ko musamman yara suna amfani da Android phone, ba su san yadda za su samu kuɗin shiga ba. Sai dai kuɗin fita. Haka ne? Sai dai kuɗin mai dilmiya a ciki. To nan kuskure ne. Ina jin kusan banda wancan mutum ukun, kowa yana da Android phone. Waye zai gaya min nawa yake samu a cikin wayarsa? Sana'ar da yake a cikin waya ya samu kuɗin shiga. Sifili ko?
Ba kowa kenan ko? So kowa dai ya san yadda zai dilmiyar da kuɗinsa a ciki, bai san ya zai samu kuɗi a ciki ba. Don Allah da wasu daga cikinku wanda za su shiga ɓangaren da ake muke cewa digital literacy skill up, za su yi amfani da wayarsu da kwamfuta ma su samu kuɗin shiga insha Allah. Sannan kuma wasu a cikinku za su koyi yadda ake sa solar. Yes, a ɓangaren building installation skills, su koyi yadda ake sa solar, ko da 'yan siyasar mu ne ko shugabannin garuruwanmu da unguwanninmu suna so su sa solar a gidajensu, ko kuma su sa wa gari solar, ko a sa wa wani somo a ɗora mai panels a sa mai solar, ko a sa a masallaci ko a asibitoci. To daga yanzu a Ningi da Warji akwai ƙwararrun masu sa solar daga nan zuwa wata ɗaya insha Allah. Sannan kuma ana buƙatar wanda suke son a sa musu satellite. Unguwanninmu kusan kowane layi in akwai gida 100, in Allah da gidaje 90 akwai satellite. Haka ne? Ko? To gidaje 90 ɗin nan kullum ta Allah zai wuya a rasa gida 10 da suke buƙatar wanda zai yi musu gyaran wani abu a satellite. Amma wa zai gaya min a layinsu in akwai mai gyaran satellite? Eh? Daga wani garin mako? To in Allah da daga yau zuwa wata ɗaya duk mai buƙatar gyaran satellite a layinsu a Ningi da Warji, in Allah da sai an samu aƙalla mutum ɗaya wanda ya iya gyaran satellite daga cikin wannan ajin. Wiring fa, electrical wiring na fitilu, fankoki, talabijin, sockets. Ka iya? Na gargajiya ko? Da Allah ku tafa mishi da iya na gargajiyan ma. Yes, na gargajiyan ma muna buƙata. Saboda ai daga na gargajiyan ake dawo ai na zamani. Ko? Ina jin surface wiring ka iya ko? Haka baka iya conduit wiring ba. Saboda yana da yar wahala ko? To daga yau za ka gano da shi da surface wiring din bambancin ɗan kaɗan ne. A nan za a bambance ma. Kuma in Allah daga yau zuwa wata ɗaya sai ka faɗo cikin wanda suka iya wiring a Bauchi gaba ɗaya. Yes, da kai da waɗanda za su shiga wannan ɓangaren. A nan mun samu wanda ya zo surface wiring ba ma ɗaya ba ba biyu ba, wanda surface wiring kawai suka iya. Amma da suka yi sati bai fi 4 a nan ba ko zuwa 5. Yanzu sun iya conduit wiring, sun iya sa solar, sun iya CCTV, sun iya computer networking, sun iya electrical fence. Wannan abubuwan gaba ɗaya in suka karɓi gida ba iya wiring suke yi ba. Duk wannan abubuwan da ake buƙata a gida gaba ɗayan su suke karɓa su. Na haka da wanda ya zo iya surface wiring da ya zo nan yanzu ba iya surface wiring yake ba. Abubuwa kala wajen 4 5 yake yi a gida in ya karɓa. Naka da shi kaɗai ne ma'aikacinsa, daga shi sai wani ɗan ƙaninsa da wata ran yake taya shi, aikin ya ɗan fi ƙarfin shi. Amma yanzu ma'aikatansa 20 bayan ya zo Ingausa. Ma'aikatansa 20 a Katsina yake. Ina yawan ba da misali da shi. Ana ce masa AA Wahid, sunan kamfanin shi. Wahid. Za ku iya browsing wataƙila ko a Facebook za ku iya ganin shi. Amma dai yanzu haka yana a lokaci ɗaya akalla a ce a cikin Katsina yana da site da yake installation gidaje guda 5. Kuma kowanne akalla yana da mutum 4 da suke aiki a cikin gidan. Kuma da ya zo mana nan sinkinsa shi kaɗai ya zo mana. Amma yanzu shi yana da mutum 20 a ƙarƙashin shi. A Kano ma muna da irin wayannan. Wani yana da mutum 10 a ƙarƙashin shi, wani yana da mutum 5, wani mutum 2, wani shi kaɗai ne ma. Da haka duk wanda ya mai da hankali kowane ɓangare aka saka ko kowane ɓangare kake sha'awa, in dai ka shiga in Allah da sai ka samu irin wannan tagomashin yadda baka zato. Akwai wanda ya zo daga Jos nan ya koyi gyaran waya. In Allah da yanzu duk wayar da ta gagari har mutan Kano har cikin Farm Center inda ya fi suna arewacin Najeriya gaba ɗaya wajen gyara, in wayar musamman iPhone ta gagare su sai an kai masa Jos. Da Allah shi ma ku tafa mishi. Yes. To da haka wanda suka shiga aikin ɓangaren gyaran waya su ma muna fatan ya zamanto wata ran in waya ma ta gagari 'yan Kano su ma sai dai a kai Bauchi. Daga can ma ba da saƙon masa a taho da ita. Yes. So muna da wani ɓangaren Amma wannan ɓangarorin guda uku da na faɗa, na gyaran waya da na ɓangaren gyaran waya, ba abu ɗaya ba ne. Akwai hardware, akwai software, akwai electronics, duk a cikin gyaran waya ake koya. Akwai wanda iya gyaran waya nan? Masu gyaran waya nawa ne a garinku? Kai daga Warji kake ko? Ningi?
Daga Ningi yake.
Daga Ningi ko? To, masu gyaran waya nawa ne a Ningi? Kai ma daga Ningi kake? Kai daga Warji? Ai na ga askin ku ne iri ɗaya. Ko yan uwa ne ku? Eh? To matsalar mu ɗaya da aski a nan. Cewa muna da ƙa'idojin shiga da za ka yi da kuma irin askin da za ka yi da irin mu'amalar da za ka yi da mutane, duk muna da namu ƙa'idojin. Da haka kuma ina fatan duk za ku bi ƙa'idojinmu. Na farko wanda ya fi sauƙi shine wanda ya zo da funk ya je ya sauke shi. Yes, da fatan za ku ba mu haɗin kai. Funk, in ka ga mutum da funk, ba ma cewa wai yana da halin banza ne, a'a, ya ɗauko wani abu ne wanda aka fi ganin mutanen banza suna yi, amma ba shi ne mutumin banza ba. To ba ma so daga ɗauko da aro aron abubuwan mutanen banza mutum ya wata shiga ko wata kama da abin da in ya koyi aiki ma ba zai amfane shi ba. Na farko, in kana da wani punk, wani gammo a kanka, in ka je wani ya ce za ka shiga gidan shi ka sa mai sola, akwai wanda in ya ganka da funk ba zai baka ba. Wani ba zai, ai yana ganin ka ma ana cewa ga mai sa solan ce wannan ne, eh to je ka zan kira ka. Ba za ka ƙara jin shi ba. Ba zai ce ma saboda funk ɗinka ba ne, kuma kai baka san saboda funk ba ne, kuma kai funk ɗin nan bai sa ka fara komai ba na masu kama da wannan funk ɗin, amma kuma ya fara tasiri a rayuwarka, a sana'arka, da kallon da ake maka, saboda bai dace da al'adarmu ba, bai dace da addininmu ba. Naka in za ka yi sana'a kuma sai ka tsaya ka duba irin waɗannan halayen da ɗabi'u da shiga wacce za ta dace da wannan dokoki da kuma al'ala da kuma mu'amala da suke karɓuwa a cikin irin wannan sana'ar. Duk wannan sana'o'in da muka za mu koya muku a nan suna da alaƙa da riƙon amana da gaskiya da tarbiyya da nutsuwa. In mutum bai da me da me na ce? Riƙon amana, riƙon amana, gaskiya, tarbiyya da nutsuwa. Idan mutum bai haɗa wannan abubuwan uku ko huɗu ba, to zai wuya ya ci gajiyar abin da zai koya a nan. Yes, kuma ya ɗaya daga cikin tarbiyya da nutsuwa a ganka da irin shigar wannan mutanen garin da kake, ko inda Allah ya sa aka halicce ka a nan garin, ko ka taso a wannan garin, ko za ka yi wannan sana'ar a garin. So da yanzu ko ba ku da sunan kamfanonuwa, sunan ku su ne sunan kamfanin. Yes, ɗabi'arka da kamalarka ita ce ƙimar kamfanin. Yes, saboda ai yanzu ko akwai wani wanda yake da kamfani a nan? Eh, to Allah ya daka lokacin za ku gama wata ɗaya a nan gurin, za a samu da yawa daga cikin ku wanda za su ƙirƙiro sunan kamfani, wanda za su haɗa kai su biyu ko su uku su haɗa kamfani, ko da bayan kun koma gida ne, wanda ka ga ya fi kafi nutsuwa da shi, ku haɗa kai ku ringa wannan aikin tare. So za ka ga kun fito da wani abu, wani sunan kamfani wanda shi zai yi suna. To kamfanin nan ba zai suna ana kiran ku aiki ba sai in an nutsu da halayenku. Yes, ba zan yadda ka zo gidana ka samun CCTV camera kuma control room din a cikin bedroom ɗina yake, kuma ka shigo min gida, ka shigo har tsakar ɗaki na, ban yadda da tarbiyyar ka ba, ban yadda da amanar ka ba, ban yadda da gaskiyar ka ba. Haka ne? Haka waya, gyaran waya, ba wanda zai baka wayarsa duk sirrinsa yana ciki, amma bai nutsu da halayenka ba. Haka ne? Haka wayarin, haka aikin kwamfuta, wani zai ba da bayanan kamfanin shi, ka zana masa logo, ka zana masa flyer, ka ya taho da bayanai har na sirri ma duk kai typing ka shigar da su, kuma bai yarda da amana ka ba. So da za ka iya ko sace bayanansa ka cutar da shi, ko kuma ka kwafi irin bayanansa ka je ka kafa naka kamfanin, ko ka ba wa wani ya siya. Kun gane? Ko kuma akan wani abu ma zai tashi sai ka je ofis ɗinsa, ka shiga kwamfutar ofis ɗin shi, ka ga bayanan sirrinsa. So duk in bai nutsu da kai ba, ba zai biya ka kai masa wannan aikin ba.
Shi yasa babban kuskure da ake yawanci a guraren koyar da sana'o'in zamani ko ma na gargajiyan ne, da ake koyar da iyaka sana'ar ba tare da an koya tarbiyya da ɗabi'a da ta dace da wannan sana'ar ba. Haka mu a nan dubi muke haɗawa da sana'ar da kuma tarbiyyar da ta dace da wannan sana'ar. Wanda Allah ya taimake shi ya mai 10 ta arziki ko 100 ta arziki ma, sai ya haɗa da iya sana'ar da kuma iya tarbiyyar wannan sana'ar da al'alar wannan sana'ar da haƙuri na wannan sana'ar. Saboda duk iya aikinka za a iya ƙin kawo ma, za a riƙa gudun ka ma, kai za ma ka ce wani ya zo kai mai kyauta ya ƙi. Ba ku taɓa sanin wanda ya fi kowa iya ɗinki a garinku ko yake ci wanda suka fi iya ɗinki, wanda in aka ce ma ya ce ka kawo ya ma kyauta ba ka yadda ba? Teloli ko? Da kafintoci. A kar ka faɗi sunan na unguwarku, na kana ɗaga hannu. Dan za mu iya sawa a social media, kar ya jiyo sunan shi. Da Allah kar ka faɗi sunan shi, sai ɗaga hannu yake, ƙarshen ta zai faɗi sunan shi.
Sakamakon wani ne da yake Suna bane sa.
Kar ka faɗi sunan shi fa.
Yana irin install ɗin irin satellite ɗin nan ne a garin mu. Amma sa da ke yana ɗan rashin gaskiya, an ba shi abu yayi.
To.
Saboda wannan ne yasa ake fita har wani wurin a je a ɗauko a kawo har ƙauyen mu. Saboda shi bai da gaskiya, an ba shi abu maimakon yayi ko ita nuku-nuku ba zai iya aiki a lokacin da aka ba shi.
Da haka sai a haƙura da a bashi, a je a ɗauko daga wani garin. Da Allah ku tafa masa. Yes. So haka kuma duk wanda ya koya bai haɗa da wannan gaskiyar da riƙon amana ba ko da haƙuri ma wani sa'in, ko in ce yawancin lokutan sai ma ka haɗa da haƙuri in dai sana'a ce. Sai ka fara kana jin kamar anya ba canja ma sana'a za ka yi ba, amma in kai haƙuri daga wannan lokacin sai ka dawo kana gara da Allah ya sa ban fasa ba. Kuma komai haka yake, duk wani abin alkhairi baya zuwa da sauƙi, sai ka ɗan ko an je an dawo an ji jiki. To in ka haƙura, da yawa da suka koyi sana'a za su gudu, amma kai da ka doge ka dage sai ka ga kai kaɗai ka tsallake, ko ba ku biyu ba ko ba ku da yawa dai, duk mai buƙatar wannan abun gunku zai zo. Kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce fa inna ma'al usri yusran. Haka ne, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ashe da aramomi ne ma, ni da iya da Bauchi ko kusa da Maiduguri da kuke da shi, shine kuke da aramomi da yawa. Eh? A yanzu Bauchi ta fi ma Maiduguri mahaddata? Masha Allah. To Allah ya ƙara albarka. So da haka duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Duk wanda ba zai iya haƙura da tsananin da yake ciki don ya samo sauƙin ya zamanto ya samu nasara ba, to zai ta caccanja sana'o'i. Da haka a taƙaice ya zamanto a cikin social media ɗin mu fi yawan duba abubuwan da suke da alaƙa da ilimi, abin da za su amfane mu. Saboda social media nan da wayoyin nan da kake gani sun zama fa mu mun zama su. In ka taɓa ka ji ba wayarka, ka daina gane komai. Haka ne? Eh? Me za ka yi? Ɗauki ka ji, Allah ku tafa mishi. Eh, in ka taɓa aljihun ka ji ba wayarka, ka ji ɗauke wuta za ka yi. In mutum sallah ma kaga ba nutsuwa kenan. To, kaga wannan gadget ɗin sun zama jini da tsokan mu. To abin da ya zama jini da tsokarka kuma ya zama to ba ka amfani da shi yadda ya dace, to zai wuya ka zama mutumin kirki. Abin da yasa nake gaya mana wannan saboda yawanci na ga matasa ne masu ƙananan shekaru. Duk wanda ya samu irin wannan shawarar a wannan level na shekarun naku, ya samu ya saita rayuwar ta yadda ta dace, to shine zai zama mutumin kirki, shine zai zama ƙwararre. A cikin ku ne za a samu shugabannin zamaninku. Ba mamaki na akwai shugaban ƙasa mai glasses, wata il shugaban ƙasa ne na lokacin shi, ko nan da 2070 wani abu in Allah ya kai mu. Yes, Allah aka ce. Duk da dai ba a situna wasu ba'una ne ko wannan zamanin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a wuce mutum ya wuce shekara 60, 70, 80, kaɗan ne sai kaiwa 90, 100. To kaga wannan yake nuna ma rayuwar ma gaba ɗaya ashe ba ta da tsaho. Da haka wanda ya fahimci rayuwa a farkon tasowarsa su ne suka fi cin ribar rayuwa. Akwai wanda sun tsufa, tsohon naje da ake cewa da Hausa ko, Ya tsufa amma sai shaye-shaye ko da masha'a. To irin wannan sun yi rashin irin waɗannan gatan da ku samu. Irin wannan gatan da ku samu, wanda bai same shi a daidai wannan lokacin ba, lokacin yana da ƙarfinsa da jininsa a jika, sai bayan ya tsufa za kuka suke yi. Yes, akwai wanda muke kamar na ga muku wanda bayan sun yi ritaya suke zuwa nan, sai to ai su ba su ma gano suna da baiwa a wajen koyon irin wannan sana'o'in ba sai bayan sun gama aikin ma gwamnatin gaba ɗaya sun yi ritaya, sannan suka gano akwai wannan damar, suka gano za su iya koya, suka gano za su iya yin sana'a da ita. Amma ku sai Allah ya taimake ku tun daga farkon tasowarku kuka samu wannan damar. To waɗanda suke saurin karɓar dama a lokacin da ta zo kuma suke amfana da ita yadda ya dace, su ne suke zama wasu a cikin generation ɗinsu, a zamaninsu. Su Allah yake ba riƙon ragamar wannan al'ummar, musamman lokacin da kuka girma kuka zama shekara 40, 50, 55 ɗin nan. To za ga in dai mutum ya riƙe wani abu na kirki yanzu ya shekara kamar 20 yana yin shi, don Allah da zai faɗo cikin wanda suka ƙware a wannan abin, zai faɗo cikin wanda suka yi suna a wannan abin, zai faɗo cikin wanda suka fi samun alkhairi da albarkar wannan abin. Kuma duk wanda ba iya sauke nauyin da yake kansa a rayuwa daga tasowarsa yanzu bai san responsibilities ba. Akwai wanda suka tashi kullum a gidajensu, ya tashi da safe an bashi masa ko breakfast, ko ba breakfast aka fi yi ba da masa, da rana an bashi tuwon shinkafa ko jollof rice ko fried rice, da daddare an bashi tuwo miyar kuka, gobe ma haka, jibi ma haka, gata ma haka, shekara 1, 2, 3 da haihuwarka, 4, 5, 6, 10, 20, 30, ana ci da shi a gidansu 3 square meals. Ta yaya zai gane inda duniya ta sa gaba? Ko ba haka ake renon mu ba a ƙasar Hausa? To za mu ba da shawara duk wanda ya zo ya koyi sana'an nan, za a buga waya gidansu a rage ba shi abinci. A ka jima amma daina ya ce a'a, mu ba ma ce a daina, mu ce a cire square meal ɗaya. Wanne kuka ba da shawara a cire? Ni na tsakiyar nake cewa a cire na rana. Na rana a'a, kar ya tafi yana jin ya ce yunwa ce ta hana ya iya yin aiki mai kyau. A bashi na safe, a cire na rana, a bashi na dare. In yi shekara ɗaya a haka sai a cire na dare. Kun san me yasa ba zan ce a cire na safe ba? Saboda na safen nan yana da amfani. Eh, ni wani sa'in da asuba nake breakfast. Saboda in ka ci abinci da wuri zaka tashi da karsashi, zaka je ka yi aikin da ya dace. In sana'a ce ka je ka yi ta yadda ya dace. Wanda ya tashi da sassafe ɗin nan ayyukansa sun fi albarka. So idan aka ba shi iya na safe kawai, ya je ya ji da kanshi da daddare, da rana da daddare. In ya shekara 2 haka a cire na safen ma. Kada ƙara ajiye mai kwano a kicin. Kada ya ƙara dawowa ya ce umma ina abinci. Mutum shekararsa 30, wani ma ya gama jami'a, wani ma ya zo in gausa ya gama, yana zuwa kuma ya sana'a ya samu kuɗi, amma kullum totsewa yake. Su gida baya kawo musu, amma yana zuwa yana cinye musu abinci. To ai wannan ba zai sa ka gano nauyin da yake kanka ko kuma nauyin da zai zo ya hau kanka ba. Kamata in ka ko ba za ka samu albarkar iyaye tun farko ba. Kamata duk wanda ya koyi sana'an nan ya riƙa taimakawa iyayensa. In kana taimakawa iyayenka suka taimake, suka yi maka addu'a, Allah ya sa albarka a cikin sana'arka. Shine za ka ga kana tsere sa'a, kana fara abu sai ga yana albarka, yana yaukaka, yana faɗaɗa. Eh, kan ji kan kace mai wannan sai a ce kafi Dangote kuɗi kai ne. A ƙwarai kwa, shi Dangoten ba mutum ba ne? Eh, ba mutum ba ne? Kuma da ba talaka ba ne shi ma? Duk da an ce daga gidan masu kuɗi ya fito ko? Amma kuma duk daga gidan masu kuɗi ya fito, da bai tsaya ya bi irin wannan hanyoyin na jajircewa, ya je Lagos ya dawo. In aka gaya ma wahalar da ya sha na jigilar siminti daga nan zuwa Lagos da sauransu, sai ka yi mamaki. Duk wannan masu kuɗin namu na garuruwan mu har a Ningi da Warji, kuje kuji wanda suka fi kowa kuɗi, za ku ji da farkon rayuwarsu sun fi kowa shan wahala. An fi ganin su a wahalallu, amma da ƙarshe su ne masu kuɗin garin. Wani ma zai ringa tsokana ka ya ganka akan tsani, ko wani ma budurwarsa ta ce ta fasa, ko ta je ta ƙarata. Wannan tsanin shi zai ba da tsanin da har wata sai ka sai private jet ma ku ringa shiga da ita kuna tafiya America, Saudiya, China.
London, right? Kuna siyo gwalagwalai, ana zuwa ana rabawa makota ma alaji, insha Allah. Yes, to wanda ya iya riƙe abin alkhairi tun farko shine yake iya faɗowa a cikin masu arzikin zamanin nasa ma. Amma mutum ya fiye son jiki, talalabuwa, alan kwashe ga kwai, kullum sai dai a bashi ko shikenan. In ma ya haihu ya'yan, sai ana kame kame da yan uwa da abokan arziki, ana saya musu uniform, ana musu registration. Shi kuma kullum baccin safe daban, na rana daban, na yamma daban. Kankace an samu matsala, kankace mai wannan ya fara tsufa, shikenan. Shi dama bara bara yake, maula maula aka yi samun kuɗi. ‘Ya'yanka sun san baka ma sauke haƙƙinka ba, don haka ba za ma su kula da kai ba. Ai ta fama da su, ana ku babanku ne ba. Yes, saboda ka rabu da su, ko ilimi baka ba su ba, baka ba su tarbiyyar ma ka kasa ba su, saboda baka fita. Tarbiyyar da ake ba yara ba iyaka kawo musu kuɗi da abinci ba ne a gida. A'a, su ga kana yin wani hali na kirki a aikace, shi ma tarbiyya ce. In suka tashi su ga ubansu yana shaye-shaye, an samu matsala. Da haka mu gode wa iyayenmu da suka zama mutanen kirki, har mu muka tashi a cikin waɗanda suke aka identifying ɗinsu, aka gano su a cikin mutanen kirki, har ake iya zaɓo mu mu zo garin Kano cikin Ingausa mu koyi sana'o'in da za mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, kuma ya zama to rayuwarmu ta samu inganci wanda ya dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai, don zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation na solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Ga kuma Ingausa Digital Literacy Skill Hub. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography.
Dai gaba dai Ingausa.